Ne gidan su Kayoko, wanda mahaifin Kayoko ne yake aiki. Wannan ita ce kakar Kayoko take dafa abinci. Kayoko ta shigo. ماذا لديكم من العشاء يا جدتي؟ صنعت لكم طبقا لذيذا من اللحم المقلي يا صغيرتي، يبدو شهيا. Babar Kayo ta shigo. هيا أخبري والدك وإخوتك كي يأتوا إلى العشاء. حاضر. حان وقت العشاء يا يوكو. رائع. حان وقت العشاء يا أبي. حسنا، أنا قادم. من جاب، من جاب، حان وقت العشاء يا من جاب. ألن تأكل؟ ماذا؟ هل انتهى؟ Fassara: ماذا لديكم من العشاء يا جدتي؟ Me kuke da shi na daga abincin dare ya ke kakata? Sana'atu lakum tabaqan ladhidan, ina haɗa muku ko kuma na haɗa muku wani faranti na nama mai daɗi, min al-lahmil maqli, daga soyayyen nama, ya saghirati, ya ke karamar yata. Sai ta ce yabdu shahiyan, ta alama zai yi daɗi. Kalmar maza ladaikum, wannan tambaya ce da ake yi a Larabci. Kalmar maza tana nufin menene, ladaikum a wajenku. In kana so ka ce da mutum me kake da shi, sai ka ce mai maza ladaika, me kake da shi. Maza ladaikum, me kuke da shi, min al'asha, na daga abincin dare, ya jaddati, ya ke kakata. Idan an ce al'asha shine abincin da ake ci da daddare. Jaddatun kaka wacce ta haifi uwa ko ta haifi uba. Cewarta sana'atu lakum, na haɗa muku. In an ce as-sana'a a Larabci ana nufin sana, wato haɗa abinci ko haɗa wani abu, sai a ce sana'atahu, ka haɗa abin kenan. Don haka ta ce sana'atu lakum tabaqan ladhidan, na haɗa muku wani faranti mai daɗi, minan lahmi, na daga nama, almaqli, soyayye, ya saghirati, ya ke karamar yata. Abinda ake nufi da at-tabaq ana nufin faranti ko kuma ainihin wato fefe da dukkan abin da yake da faɗi wanda zai iya ɗaukar wani abu in an zuba a cikinsa. Cewar ta minan lahmil maqli, allahmul maqli nama ne Larabawa suke soyawa, akan hada da yaji da gishiri da mai, akan hada da kwai da wasu abubuwa, sai ya zama soyayyen nama, kamar dai yanda a nan ƙasar Hausa ake soya awara, ko kuma mu ce wara a yaren mutanen Zazzau kenan. A taƙaice, kamar yadda muke soya awara ko kuma mu ce wara, ake soya ta da ainihin wato ko kwai a nan ƙasar. To Larabawa su ma sukan yi wannan salo na soya nama a irin wannan sigar, shi suke cewa allahmul maqli. Cewar ta yabdu shahiyan, da alama zai yi daɗi. Kalmar yabdu daga buduwu ne. In an ce albuduwu ana nufin az-zuhur, bayyanuwar abu. Idan mutum ya sa kaya yayi kyau, Larabawa sukan ce tabdu jamilan, ma'ana kayi kyau. Wato mutum ya fito a sura mai kyau. Nan ma cewar ta yabdu shahiyan, ma'ana zai yi daɗi, ma'ana daga ido da alama naman zai yi daɗi. In an ce ashahi, abin da yake da kyau, yake da daɗi, wanda za a so shi saboda daɗinsa. Akan ce haza ta'amun shahi, ai ana nufin laziz. Cewarta hayya akhbiri walidaki, ki gaya wa mahaifinki, wa ikhwataki, da ƴan uwanki, kai ya ato ilal asha, domin su taho wajen abinci, ma'ana abincin dare. Kalmar akhbiri fi'ili amri ne daga akhbara, ya ba da labari, yukhbiru yana ba da labari. In an ce alkhabar ana nufin labari. Akhbir, ka ba su labari. Akhbiri an sanya ya'un domin mace ce ake ba wa umarni. Akhbiri walidaki wa ikhwataki. Kalmar ikhwa jam'i ne na akhun. In an ce akhun, dan uwa ƙwaya ɗaya. Idan mace ce sai a ce ukhtun, yar uwa. Musanna ɗin akhun, ɗan uwa, za mu ce wato akhawani. Idan kuma jam'in su ne sai mu ce ikhwatun. Wato mace ƙwaya ɗaya yar uwa zaka ce ukhtun, mutum biyunsa zaka ce ukhtani, jam'insa zaka ce akhawatun. Cewarta akhbiri walidaki wa ikhwataki, ki gaya wa babanki da ƴan uwanki gaba ɗaya, kai domin ya atu ilal asha, su taho wajen abincin dare. Kalmar kai tana daidai da saboda a yarenmu na Hausa. Cewar ta hadir tana nufin an gama, kamar kai ne ka ce an gama, amma kalmar an samo ta ne daga hadara, ya halarto. In ka ce ma hadir an gama, ma'ana an gama kawo abin da ka ba da umarni.
Larabawa suna amfani da ita suna nufin an gama, an bi umarnin. Cewarta hana waqtul asha tana nufin lokacin cin abincin dare yayi, kamar yadda muka fassara hana a baya da cewa lokaci yayi. Hana alwaqt, lokaci yayi. Cewarsa ra'i', me yake nufi da ra'i'? Kamar kai ne ka ce good da Turanci, wato yayi kyau. Ra'i' da kyau daidai yake mutum ya ce da kyau da yarenmu na Hausa. Cewarsa hasanan ana qadim, abin da yake nufi da hasanan ma'ana da kyau, shi ma daidai yake da ra'i' ɗin. Ana qadim, ina zuwa. Idan Balarabe ya ce maka ana qadimun, yana nufin ina zuwa. Ana qadim, I am coming. Alan ta'kul, shin ba za ka ci ba? Alan ta'kul, shin ba za ka ci ba? Maza halintaha, maza me kace? Maza menene? Halintaha, har ya gama? Abin da yake nufi da halintaha ma'ana har abincin ya sauka, domin kalmar intaha tana nufin ya gama, abin ya ƙare, ya je ƙarshe. Shi yasa masu rubutu in suka naƙalto maganar wani malami, idan suka je ƙarshe sai su ce intaha, ma'ana maganarsa ta ƙare. A nan wajen za mu ga Kayoko ta shigo wajen mahaifiyarta, ta tarar tana soya nama. Take tambayar ta ina ɗan uwanta Idi yake, sai dai bata san ita ma ina Idi yake ba. Yayin da ta fito neman ɗan uwanta, sai ta same shi yana laɓe-laɓe sakamakon ya faɗa kwata. Wannan shine labarin da za mu kalla a yanzu.
Wata rana mahaifiyar Kayoko tana dafa nama, sai Kayoko ta shigo ta ce, Alam ya'ud akhi Eid? La a'rif, hayya nibhathi anhu ma akhiki min jab, la'allahu fi makanin ma ya azizati. Hadir. Wannan shine Eid, ya faɗa kwata ne, shi yasa yake laɓe-laɓe yana tsoron kada mahaifinsa ya gan shi ya dake shi. Kayo, Kayo, shh. أحضري لي خرقة أنظف ملابسي بسرعة. هل كنت تشاجر الأولاد مرة ثانية؟ لا يا يوكا، بل وقعت في حفرة موحلة عندما كنت أحضر حذائي. اهدأ، هيا أسرعا قبل أن يراني أبي. لماذا أنت متسخ هكذا؟ قدمي تؤلمني كثيرا، لن تفلت من العقاب. آسف يا أبي، لقد دفعني أحد الأولاد إلى حفرة مليئة بالوحل. سأعاقبك. لا لا، أرجوك، أحضر المنشفة يا كايو. حاضر. ماذا فعل؟ عاد إلى البيت متأخرا بثياب متسخا. لا شأن لك. هل الحمام مهيئا يا عزيزتي؟ سيكون مهيئا. هيا اذهب واستحم. حاضر. Daga nan sai Eid ya karɓi tawul ɗin da Kayoka ta ɗauko ya goge jikinsa yana mai rawar ɗari. Yayin da 'yan uwansa suka ga haka sai suka kama yi masa dariya suna rawa. Daga bisani suka tunkuɗa shi suka shige cikin gida. Babansa ya ce, ya lahu min sabiyin anit.
Cewarta alam ya'ud akhi Eid, shin ɗan uwana Eid bai dawo ba? Ada ya dawo, ya'udu yana dawowa, ud ka dawo. Alam ya'ud, shin bai dawo ba? Cewarta la a'rif tana nufin ban sani ba. La a'rif, ban sani ba. Hayya bahasi, maza ki nemo. In an ce ibhath a Larabci ana nufin nemo, ka binciko abin da baya kusa ko abin da ake nema. Daga albahthu ne, wato bincike. Hayya bahasi an, maza ki nemo shi. Ma'a akhiki, ki tafi tare da ɗan uwanki min jab, ku tafi neman sa. La'allahu fi makanin ma, wataƙila yana wani wajen. Ya azizati, ya ke mai daraja a wajena. Cewarsa ahdir li khirqatan, ka kawo mini wani kyalle. Unadhifu malabisi bi sur'a, domin in tsaftace tufata da gaggawa. Ahdir, ka kawo, ahdir li, ka kawo mini, khirqatan. In an ce khirqa ana nufin kyalle. Ahdir li khirqatan, ka kawo mini wani kyalle. Unadhifu malabisi bi sur'a, domin in tsaftace jikina. Bi sur'a, da sauri, ma'ana yana ba su umarnin su tafi cikin sauri su kawo masa. Sai dan uwansa Yoko ya ce da shi, hal kunta tushajirul aulada marratan thaniya, shin ka kasance kana faɗa da yara ne karo na biyu? In an ce tushajiru, an ciro kalmar ne daga attashajur. An ce attashajur shine a samu saɓani tsakanin ɓangarori guda biyu su yi insa-insa, wato abin da muke cewa Ainihin wato sa'in sa da Hausa. Hal kunta tushajirul aulad, shin kai sa'in sa ne da yara marratan thaniya, karo na biyu? Ga dukkan alamu mafaɗaci ne, shi yasa dan uwansa ya gaya masa haka. Sai yake cewa la ya Yoko, a'a ya Yoko, waqa'tu fi hufratin muhila, na fada a cikin wani rami ne da yake cike da laka, inda ma kuntu uhdiru fi hidha'i, yayin da nake ƙoƙarin ɗauko takalma. Yayin da Eid ya ji sun tada suna yin hayaniya, sai ji tsoron kada mahaifinsa ya jiyo shi, sai ya ce musu shh, ya sa yatsansa a baki, sannan ya ce musu ihda, nutsu, ihda, a ku nutsu ku biyun, hayya asri a qabla an yarani abi, maza ku yi gaggawa ku ɗauko min kyallen da zan goge jiki, qabla an yarani abi, kafin babana ya gani. Yayin da babansa ya fito, ya kama gashinsa ya ɗaga shi sama, ko ya kama rigarsa ya ɗaga shi sama, sai yake cewa da shi limaza anta muttasikhun hakaza, ya me yasa na ganka kayi dauda haka? Limaza, saboda me, anta muttasikhun, kai dauda hakaza haka.
قدمي تؤلمني كثيرا لن تفلت من العقاب.
Sai ke sai ɗaga shi yana so ya ji inda ya je ɗebo wannan kwata.
آسف يا أبي، لقد دفعني أحد الأولاد إلى حفرة مليئة بالوحل.
Sai ce qadami tu'limuni kathiran, ƙafata tana mun zafi ne sosai.
سأعاقبك. لا لا أرجوك.
Yana so ya bada labari ne cewa kafarsa tana ciwo, ya cire takalmi, takalmin ya fada kwata, garin ya ɗauko shi ma ya fada cikin wannan kwata ɗin.
أحضر المنشفة يا يوكو. حاضر.
Abin da yake so ya faɗi kenan. Qadami tu'limuni kathiran, ƙafata ce take mana ciwo sosai.
Babar Kayoko ta shigo. ماذا فعل؟
In an ce tu'limuni tana mana zafi.
عاد إلى البيت متأخرا بثياب متسخا.
Daga al'alamu ne mai alhamza.
لا شأن لك. هل الهيام مهيئا يا عزيزتي؟
Al'alam mai alhamza ana nufin Sai babansa ya ce da shi lan tuflita min al-iqab, ba za ka kuɓuta daga uquba ta ba.
سيكون مهيئا. Hayya dhhab wastahim. Hadir.
In an ce uquba shine punishment.
Daga nan sai Eid ya karɓi tawul ɗin da Kayoko ta karɓo, ya goge jikinsa yana rawar ɗari.
Ba za ka kuɓuta daga azabar da zan ma ba. In an ce tuflit daga aflata ne, ya kuɓuta, ya tsira.
Yayin da 'yan uwansa suka ga haka sai suka kama yi masa dariya suna rawa.
Yuflitu ya kubuce, kamar mutum ya warce ya gudu wanda ka riƙe shi.
Daga bisani suka tunkuɗa shi suka shige cikin gida.
Idan ya warce ya ƙwace, sai ka ce aflata min yadi, ya kubuce ya gudu daga hannuna.
Baban Kayoko ya ce ya lahu min sabiyin anid.
To cewar babansa lan tuflita min al-iqab, ba za ka gujewa, ba za ka kuɓuta, ba za ka kwacewa azabar da zan maka ba. Sai ya ce asif ya abi, ya haƙuri ya babana. In an ce kalmar asif daidai take da a ce I'm sorry da turanci. Asif ya abi, ya haƙuri ya mahaifina.
Dafa'ani ahadul auladi ila hufratin mali'atin bil wahal. Wani yaro ne ya jefa ni a cikin wani rami da yake cike da tabo. In an ce alwahal, an ce alhufra, ana nufin rami. Dafa'ani ya tunkuɗa ni, ahadul auladi wani yaro daga cikin yara. In an ce ahadul auladi ana nufin wani yaro, ɗaya daga cikin yara, amma ana nufin wani yaro. Dafa'ani ahadul auladi, wani yaro ne ya tunkuɗa ni, ila hufratin zuwa cikin wani rami, mali'atin bil wahli wanda yake cike da cakwali, wanda yake cike da tabo ko mu ce laka. Sai mahaifinsa ya ce da shi sa'u'aqibuk, sai na maka azaba, sai na ma uquba. Sai ya ce la la arjuk, a'a ina fatan ka, ma'ana dan Allah kai haƙuri, shine arjuk din. La balarabe kai ce arjuk, ina fatan ka, ma'ana yana nufin ainihin wato ko kai dan Allah ka bari, ina fata kai min abin da nake nema kai min. Idan kana so mutum kada ya ma abu ne, kana so ya bar wani abu, sai ka ce la la arjuk, ma'ana ina fata ka bari. In kuma so kake ma abin, sai ka ce arjuk, arjuk if'al mathalan, arjuk ma'ana ina fatan ka aikata wannan abu da nake nema. Sai babanta ya ce yana cikin tafiya da wannan yaro, sai yake gaya wa Kayoko ta kawo masa tawul domin ya tsane masa jiki. Sai ya ce da ita ahdiril minshafata ya Kayoko, ahdiri ki kawo alminshafa, shine tawul kyallen da ake amfani da shi wajen goge ruwa a jiki. Ya ce ahdiril minshafa, ki kawo tawul. Sai ta ce hadir, an gama, sannan ta tafi. Yayin da babar Kayoko ta shigo, sai take cewa ma za fa'ala, me ya aikata, me ya yi? Lokacin da ta leƙo take cewa da mahaifinsa ma za fa'ala, me ya aikata? Kafin ya ba da amsa sai Kayoko ta ɗabi'a ta yara ta azurbaɓi ta ba da amsa, ta ce ada ilal baiti mutaakhiran, ya dawo gida ne a makare, bi thiyabin muttasikha, da tufa cikin datti. Ada ilal baiti mutaakhiran, ya dawo gida a makare, bi thiyabin muttasikha, da tufa wacce take mai dauda, daga wasikhun ne dauda, an ce alwaskhu dauda, wasikh abu mai dauda, muttasikhun wanda ya dauda. Sai mahaifiyarta ta ce da ita la sha'ana lak, ba ruwanki, ma'ana ba a sa da ke ba. In ka cewa mutum la sha'ana lak, kana nufin ba ruwanka. Idan kuma kana so ne ka ce ba ruwana, sai ka ce la sha'ana li, babu ruwana. La sha'ana li, ba ruwana, bai shafe ni ba. A nan ta ce la sha'ana lak, babu ruwanki, ma'ana ta kwaɓe ta ne daga sanya baki a cikin zancen manya.
Daga nan sai baban Kayoko ya ce da mahaifiyarta, halil hammamu muhayya'an ya azizati? Halil hammamu, shin ban ɗaki, muhayya'an ban ɗakin wanka, bathroom, muhayya'an an gyara shi, an kintsa shi, ya azizati, ya mai daraja a wajena? Sai ta ce sai kunu muhayya'an, za dai a gyara shi yanzu. Sannan ta juya ta tafi domin ta gyara wannan banɗaki. Daga nan sai mahaifin Kayoko ya gaya wa Id, wato wanda ya faɗa ruwan kwata, ya ce masa hayya hab wastahim, ka tafi maza ka je kai wanka. To bayan an ɗaure masa jiki kuma aka ce ya je ya wanka, shi yasa babanta yake tambayar gyara banɗaki. Bayan sun shiga ne babansu yake cewa ya lahu min sabiyin anid, yaran nan ya fiya tsaurin kai. In aka ce anidun a Larabci ana nufin mutum mai taurin kai. Ya lahu min sabiyin anid, wannan yaro ya fiya, kamar a ce mamakin kasancewarsa yaro mai tsaurin kai. Wannan shine ƙarshen darasinmu na yau. Ka maimaita, ka ƙara maimaitawa, ka kuma maimaitawa. Yana da kyau ka ƙara maimaita farko, ka ji Larabcin gabanin a fassara, ka ƙara jin sa kafin in fassara. Bayan na fassara, in ka ƙara maimaita canjin bayan inda ban fassara ba, za ka ƙara fahimta sama da da. Zai kyautu a gare ka ka samo takarda da biro, ka rubuta ainihin abubuwan da ka ga an faɗa, ka yi ƙoƙarin haddacewa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya amfani da mu. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam.
Idan wannan bidiyon ya burge ka, danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa.